Littafin aure ibada ne. Alhamdulillah, littafi na biyu har ila yau dai wadda ya samu rubutowa daga fasihiya Maman Usman, wato Hauwa S Zaria, Hauwa S Zaria. Haka zalika, kafin na wuce kuwa zan iya ce godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. Amin summa amin, Allah kuma sanya mu cikin ceton annabin rahama. Haka zalika kuma kafin na wuce zan iya ce jinjina ga duk wani wadda Allah ya jarabta kuma ya yi haƙuri da jarabawar da Allah ya yi masa, haƙuri mai kyau. Allah ya ba shi ladan haƙuri da ikon cin jarabawa. Haka zalika kuma sadaukarwa ta musamman. Wannan littafi na aure ibada ne ya kasance sadaukarwa ne ga ɗaukacin matan da suke da aure. Haka zalika kuma suke haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara musu a cikin zaman aurensu a gidan mazajensu. Sai dai in ce wannan labari kacokam na sadaukar da shi gare ku, ba ma ni ba, har ma da Hauwa S Zaria, wato Maman Usman, ta yi jinjina a gare ku, kana ta yaba muku, tana kuma ƙara gaishe ku. Wannan dalili ya sa kacokam wannan littafi ita ma ta ba da sadaukarwa gare ku. Allah ya ƙara mana haƙuri da kuma jin tsoronsa a cikin lamuranmu. Amin. A gefe guda kuwa gaisuwa mai tarin yawa Hajiya Zabba'u, wato 'yar mutan Bukur Jos, Plateau State. Gaisuwan naki na daban ne daga Maman Usman, to da fatan gaisuwan ya isa gare ki a duk inda kike. Allah ya isar da saƙon gare ki. Amin summa amin. Littafin aure ibada ne, littafi na biyu, littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman, wato Hauwa S Zaria. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto nake cewa ai sauraro lafiya. Littafi na biyu, na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na ɗaya ba, to a na biyun ma da yardan Allah za mu ci gaba a babi na ɗaya daga inda muka kwana. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Yana ganin haka ya ɗago ta haɗe da ɗauko mata. Wayyo Allah. Nasir na ganin haka ya miƙe daga kujeran da yake zaune ya kamo ta ya ce, Aisha, da Allah ki bari a miki wankin cikin nan, tunda har kika ji doctor ya riga ya faɗi haka, to shi kaɗai ya san abin da ya hango. Idan ba na manta ba, cikin littafin aure ibada ne, littafi na ɗaya inda muka kwana kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na biyu babi na ɗaya domin jin yadda za ta kaya. Aisha na jin haka ta ƙara rushewa da wani matsanancin kuka tare da cewar wallahi ba zan yarda ba, tunda nake a rayuwata ban taɓa kwanciya a asibiti ba, shine yau za a ce wai za a yi min wankin ciki, ni ba zan yarda ba. Faɗi take ita ba za ta yarda ba, ta faɗi har ƙasa tana musu ihu tare da faɗin wayyo ummata na shiga uku na lalace, ummata ki zo ki taimake ni. To ni dai ɗan Hamza ban shiga uku na lalace ba Aisha, dan haka wannan furucin bai yi ba, ki taimaki kanki. Ganin tana niyyar tara musu jama'a ne da sauri Nasir ya ce tashi mu tafi gida. Hannu ya sa ya ɗago ta suka fice. Dr. Kamal ya kwashe da dariya tare da faɗin garin kwashe-kwashe ba ga shiga kwaso ma kanka wannan yanayin hakan ba yarinya haka. Tun da suka fara tafiya Nasir bai tanka mata ba har suka isa a bakin gado ya zauna, ita kuma kwanciya ta yi. Nasir ya ce ni dai har ga Allah hankali na bai kwanta ba, bakin daure kawai an cire wannan ragowar cikin ɗin. Aisha tsoro ne, tsoro na fa dare ne ko kuma lokacin da bana gida, kin gani ba zai yiwu ba, inda ina gida daga ni sai ke ne babu wanda ya san kan barin nan fa, yana da kyau mu san me ya kamata, dan Allah ki daure mu je a cire abin da ya rage nan, ki tashi kawai. Tana faɗin ni dai wallahi babu inda zani, ko kashe ni za ka yi. Da sauri ya ce a'a, akan ma me batun kisa kuma, kwantar da hankalinki, waye ma zai kashe ki? Tun daga lokacin bai sake mata magana ba ya kwanciyarsa, shi ma kwanciya ta yi. A haka suka kwanta babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Cikin dare kamar a mafarki Aiza ta ji cikin tana juya, kafin ta farka kuwa jini ya riga ya ɓata gadon. Da ihu ta tashi ta shige toilet. Nasir ya tashi a guje bita, yana ganin ta cikin jini ya ce Kace kace ce shikenan, sai faman zuba yake yi kamar famfo. Ganin hakan ne yasa Nasir ɗaukan ta ya sa ta a cikin bahon wankan nan, sai da ya ɗauko ya wanke ta, sannan ya ɗauko wani babban tawul ya cusa mata, ya ɗauke ta suka yi asibiti. Kafin su isa Aisha ta riga ta suma. Hakan yasa aka kwashe ta cikin wani irin yanayi bata sani ba. Kafin ta farka doktoci sun ƙare abin da za su yi. Duk na gama ce su je gida. Nasir ya ɗauko ta suka dawo gida. Da safe Alhaji da kansa ya sanar wa iyayen Aisha. Umma ta masa Allah ya kyauta ya kuma mai da sabon arziki bayan an ga musu ta yi bari. Ya ce amin. Tun daga lokacin kullum Umma sai ta bugo mata suna mata tana mata faɗa ta rinka shiga ruwan zafi. Da haka Aisha take jinyar jikinta. Lokacin da kuwa daga gidan Fatima ake kawo mata abinci. Bayan sati ɗaya ne cikin dare jini ya sake ɓallewa kamar da bakin ƙwarya. Nasir ya sake mai da ita asibiti. Duk ya duba ta, ashe dai akwai gudan jini da bai fita ba. Haka ya sake kwashe ragowar jinin nan. Ganin yadda ta sake suma ne yasa aka bata gado. Nasir sai da ya kwana da ita asibiti. Da safe Bilyaminu ya kawo musu abin karyawa daga gidan Fatima. Bayan ya je ya miƙa wa Nasir ne ya shige toilet ya ɗauko kwanon silba ya zo tare ya yi mata broshin, sannan ya mata duk abin da ya kamata, ya haɗa mata tea ta sha. Aisha ta ce ba za ta iya sha ba, yadda Nasir bai yi ba ta ki sha, haka ya ƙyale ta. Da rana Fatima ta kawo musu abinci, ita da yara suka gaishe ta. Suna shiga Nasiri da fara'ar sai ya amshe su haɗe da bata kujera ta zauna, shi kuma ya koma bakin gado. Khadija da Jabir ne suka durƙusa har ƙasa suka gaida babansu. Nasir ya amsa ya juya, suka juya gun Aisha suka gaishe ta haɗe da tambayar jikinta. Ta amsa jiki da sauƙi. Suka ce Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin, na gode. Suka gaisa da Fatima haɗe da tambayar jiki. Tun daga nan Fatima bata sake cewa komai ba, ido kawai ta zuba musu, sai faman cin cingam take yi tana wani kwaras kwaras kwaras, sai ka ce menene, tamkar wata karuwa. Can kuma sai kawai ta mai da gani ta miƙe tare da cewar to ku zo mu tafi gida. Ko sauraron Nasir bata yi ba, ta ja yara, balle kuma ta san abin da zai faɗa, ta yi tafiyarta. Kwanaki biyu Aisha ta yi asibiti ta koma gida. Abinka da mara jiki, sai gashi ta ƙara ramewa sosai sai tsayi. Kafin sati 2 Alhaji yana kula da ita, ta ji sauƙi sosai kamar ba ita ba, sai dai raman da ta yi. Yau dai Nasir a gidanta zai kwana, don haka da safe ya shirya ya tafi ofis, saboda har yanzu EFCC suna bincike a kansa. Hakan ne yasa shi ya fita da safe. Bayan ya fita ne Aisha ta kwashe kayan da ta ɓata ta kai kicin, ta je falo ta gyara ta, sannan ta koma bedroom sai da ta gama komai ta shige wanka. Kafin ta fito ta ji motsi, an yi fakin ɗin mota, da alama kuma Nasir ne ya dawo. Har kuma lokacin dai ba lokacin dawowarsa ba ne har yanzu dai, to ta ya za a iya dawo? Hakan ne sa da sauri ta wanke sabulun da ke jikinta, ta ɗaura tawul ta fito haɗe da hijabi ta zo falo don ganin ko waye. Tana isa falon ɗin motar Nasir ta hango gefe, kuma ba shi ne a falo ba. Gaban ta ya mummunan faɗuwa. Juyawa ta yi ta ɗakinsa. Tana zuwa ɗaki tana knocking ko Nasir yana jinta, amma ya ƙi buɗe ƙofar. Aisha ta yi knocking har ta gaji, Nasir bai buɗe ba. Haka ne yasa ta sa kuka haɗe da kiran sunansa. Jin kukanta ne yasa ya buɗe ƙofar ta shiga ɗaki. Suna haɗa ido ta ga gaba ɗaya idanunsa ya yi jajir kamar garwashin wuta. Fashewa da kuka ta sake, shi ma kuma kukan yake ƙoƙarin yi. Dan Allah Nasir, ka faɗa min me ke faruwa. Ya zai zaman dirshin gaban ta ya ce ki yi haƙuri. Nan take shi ma kuka ƙwace mishi kamar ƙaramin yaro. Ba shi da niyyar faɗa mata yasa Aisha kawai ta yi kwanciya akan kafet tana birgima. Ya sa hannu ya ɗago ta ya riƙe ta a gabansa tare da cewar Aisha, kina so ki san abin da ke faruwa da ni? To zan faɗa miki, amma sai kin min alƙawari. Na san zan rasa komai na rayuwata, ko da zan rasa kuma ba na so na rasa cikin abin da zan rasa, ba zan so na rasa ki ba. Cikin kuka ta ce insha Allahu na maka alƙawari. Sai ce to shikenan. EFCC sun yi bincike a ministrin mu, kuma wai ana zargi na da kuɗaɗen da ba haka ba, wai ana zargi na na tara kuɗaɗe ba kaɗan ba, wadda ni kaina ban san adadin su ba. Yanzu haka Aisha nema na suke yi su kama ni. Babu abin da yake damuna sai wannan matsalar. Babu abin da ke fitowa daga bakin Aisha sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir ya ce Aisha bata ɓata lokaci ba, to yanzu ya za mu tashi? Na sa Bilyaminu ya mai da ke garinku, kuma ni ma zan bar garin nan. Cikin kuka ta ce babu inda za ni, sai dai mu tafi duk inda za ka tafi. Nasir ya ce ba za a yi haka ba Aisha. Ihu take ta faɗo jikinsa tare da faɗin babu inda zan je, ba zan iya rabuwa da kai ba sai dai in mutuwa ne. Ya ce Aisha ba haka ba ne. Ita ma ta ce Nasir ba zai yiwu ba. To fa Kun ji fa yadda ake yin ta. Don haka sai ku kasance da ɗan Hamza cikin littafin Maman Usman, littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyu, babi na ɗaya, domin jin yadda za ta kaya tsakanin Nasir da Aisha. Allah sarki. Nasir ya ce, ki yi haƙuri, ina so ki saurare ni da kyau, ba zan iya barin ki a garin nan ba. Baki da kowa sai ni, kuma yanzu haka ni da kike gani barin gari zan yi, kuma kin ga bai kamata na tafi na barki a garin da baki san kowa ba, shi yasa na ce ki bi Bilyamin ya mai da ke gun yan uwanki. Insha Allahu da zaran komai ya lafa zan zo da kaina na ɗauke ki mu dawo, kin ji? Aisha da take kwance a jikinsa sai faman kuka take, babu inda zani. Nasir ya ce, Aisha, dan Allah ki taimaka ki tafi. Aisha ta ce, na faɗa maka babu inda zan je. Ce, wallahi ni ma nema na suke ado ido a rufe za su tafi da ni, idan har suka kama ni ban san inda za su tafi da ni ba, shi yasa nake so ki bar nan kafin su zo su kama ni. Kuka take yi tare da cewar, wallahi sai dai su kama mu tare da kai, amma ba zan tafi na barka a wannan hali ba. Cikin fushi Nasir ya fisge ta daga jikin shi, miƙe gefe haɗe da cewa, wai wace irin yarinya ce ke mai shegin taurin kan tsiya? Me yasa abin da nake duba miki baki duba wa kanki ne? Ana guje miki wahala ke baki guje wa kanki. Idan har suka kama ni, me damuwanki ne? Kin san shekaru nawa adadin shekarun da zan yi a prison? Tun da ni dai a halin yanzu haka har ga Allah ba ni da kuɗin da zan biya su, ba ma kuɗi ba ne kuma duk abin da na mallaka a duniyan nan za su kwashe, ba zai biya kuɗin nan da suke tuhuma na da shi ba, ko duk abin da na mallaka zan ba su. Amma tun da kin ce naci ne da ke, shi kenan, ban isa na saki ba, kin ga tafiyata. Da sauri ta miƙe tana kallon Nasir, ganin ya sa kai bai saurare ta ba ne yasa babu kowai ihu ta sa tana kiran ummanta. A guje ta bi Nasir ta sha gabansa haɗe da ƙanƙame shi, ta ci gaba da kiran umma. Hannu Nasir ya sa ya fisge ta daga jikin shi, ya hurgi da ita falo, ya ci gaba da tafiyarsa. Bugu wanda ta yi ne kawai da jikin wurin, hakan ya sa ta sa kuka, sai faman shure-shure take yi da kafa. Har Nasir yana zuwa bakin gate, mai tuno ne yasa ya dawo da baya ya shiga falo ya ganta yadda ya bar ta haka ya dawo same ta a gun kwance. Hannu ya sa ya ɗago ta ya ce, Aisha, Aisha. Ɗaga ido ta tana kallon sa. Nasir ya ce, kin amince zaki zauna da ni a haka? Ta ɗaga masa kai. Nasir ya ce, to shikenan, ba ni da komai fa, ba yadda kika sani a da ba ne, zaki zauna da ni? Ta ce, zan zauna da kai. Ya ce, shikenan Aisha, kina da ragowar ƙuruciyanki, bai kamata na tauye miki haƙƙi a matsayinki na yarinya mai ƙuruciya da jini a jika ba. Ina mai tabbatar miki da cewa idan kika rabu da ni zaki iya samun wadda ya fi ni ki yi aurenki. Cikin kuka ta ce, ni kai nake so, ina son ka a haka, kuma zan iya zama da kai ko da ka fi haka talaucewa ne. Idanun Nasir suka ciko da ƙwalla, ya zuba mata ido na kallon ta har ta ƙare. Bayan ta ƙare ne Nasir ya sa hannu ya jawo ta ya rungume ta ya ce, na gode Aisha, na gode wa Allah da ya azurta ni da mace ta gari irin ki, Allah ya miki albarka. Kin ga babu lokaci, tashi mu tafi, duk wani access ɗin da kika san naki ne, ta ki tashi ki kwaso abinki mu tafi. Aisha ta ce, to ina za mu? Ya ce, gidan Fatima zan kai ku ku zauna tare, ni zan kauce zuwa wani lokaci, ba wani abu. Ko ba za ki zauna da ita ba? Aisha ta ce, zan zauna, amma dan Allah ko da cikin dare ne ka riƙa leƙowa kana duba mu muna ganin ka, kaji? Ya ce, insha Allahu Aisha, ba zan taɓa barin ku ba, haka kawai ba zan taɓa barin ku ba, idan ban zo ba zan zo wata rana, dole zan riƙa zuwa in duba ku, kun ji? Ba zai yiwu in bar ku da yara na ba, ku yi haƙuri. Aisha shi ta ce, to shikenan, babu damuwa. Ta kwashe duk abin da take buƙata gaba ɗaya, ta kwashe da komai nata, kayan sawanta da duk wani abu ta zuba a cikin jaka, haka suka wuce da duk wasu kayayyakinta. Lungu Nasir ya dinga bi da Aisha har suka bar cikin gari, sannan ya tafi daji, ya tafi cikin wani, ya yanki wani daji. Tsakanin gidan Fatima da Aisha akwai tazara sosai, yasa Aisha ta yi tafiya har ta gode wa Allah. Da hakan suka yi tafiya har suka isa gidan Fatima. Ganin sun iso ne Nasir na gaba, Aisha na baya, yana cewa, to har abun ya zo, amma dai an ji kunya. Nasir mijinta ne, amma bai tanka mata ba, kai tsaye ɗakin shi ya kai ta. Bayan sun shiga ne Nasir ya ce, Aisha, ga ɗakin da zaki zauna. Ta ce, to na gode, sannan za mu je, zo mu je na nuna miki ta lungu da lungu da saƙo na gidan nan, duk abin da ya kamata ki sani. To kawai ta ce. Nasir yana gaba tana biye da shi, yana nuna mata ko ina na gidan. Lokacin sallah yayi ne Aisha ta ce, to bari ne sallah. Nasir ya ce, shikenan, ni zan tafi, akwai kayan abinci a kicin. Ta fashe da kuka haɗe da cewa, yanzu ina za ka? Ya ce, ni ma ban san inda zan je ba, amma da yardan Allah ko da sau ɗaya ne a sati zan riƙa zuwa ina ganin ku.
Ni inda ma wai za su ɗauki abin da nake da shi ne su bar ni cikin iyalina, da zai fi min kwanciyar hankali. Aisha na jin haka ta faɗi ƙasa tana kuka. Fita kawai Nasiru ya daga gidan yana ɗaga mata hannu alamar baibai. A guje ta bi shi, ganin hakan ne yasa ya fita da sauri haɗe da rufe ƙofar ya rufe ta a ciki. Faɗi ta faɗo a ƙasa ta ci gaba da kuka. Allah sarki. Nasir na fita daga ɗakin Aisha suka yi karo da Fatima. An dai ji kunya wallahi Nasir, an ji kunya. Ya ɗaure fuska ya ce, kin san waye? Kin san ko ni waye? Idan na ƙara jin bakinki a gidan nan wallahi sai na kwantar da ke a nan. Allah sarki. Fatima na jin haka ai bata sake cewa komai ba. Nasir ya ci gaba kawai da cewa zaki biyo ni ɗaki mu yi magana ko yaya. Ba tare da tanka ba ta bi shi, sun kusa minti 30 sannan ya fito ya tafiyarsa. Ita kuwa Aisha kukanta kawai daga ta yi ta gaji, ta tashi ta je ta yi alwala ta fara sallah. Da yamma Aisha ta fito ta shige kicin domin girki. Da sauri Fatima ta ce, me zaki? Ta ce, abinci nake so na ɗora mana. Fatima ta ce, ba haka muke a nan gidan ba, ba haka muka da mai gidan ba. Ya ce idan na dafa na riƙa sa miki iya bakinki tunda ba dan kowa nake yi ba. Aisha ta ce, shi ne ya ce miki haka? Ba zan banza Fatima ta yi da ita. Har Aisha ta juya ta koma ɗaki, Fatima ta ce, akwai abincinki yana kicin, idan kuma kika cinye ke kika sani, saboda har dare na yi abin ne, saboda ke ba zan wani riƙa son ɗaura sanwa a gidan nan ba. Ba tare da ta tanka ba ta shige kicin ɗin ta je ta ɗauki abincin, tana tafi tana hawaye ta yi ɗakinta. Tana ajiye abincin a gabanta ta ɗauki wayarta domin kiran Nasir, sai dai kuma ta kasa samu saboda wayan shi a kashe. Maidawa ta yi ta ajiye gefe ta ci gaba da kukanta. Washe gari da safe Fatima ta aiki yara suka kai wa Aisha abin karyawa. Da rana kuwa ta ce wannan shine har yamma, haka ta haɗa ta cinye har da na darenta kenan. Aisha ta ce to, dan haka ta ci gaba da rayuwa a gidan nan, ba ta kula da Fatima saboda rashin mijinta ma kaɗai ya ishe ta. Kuka ne kawai take haka, ta bi ta rame sosai, ba ta da ba yadda za ta yi saboda yadda ta sa damuwa a ranta. Babu ma kamar Fatima da duk yaranta da suke a nan suna nan a jikinta. Bayan sati 2 cikin dare misalin ƙarfe 2 Nasir ya zo kai tsaye ɗakin Fatima ya shiga. Ganin hakan ne ya dawo amma ba zai iya wani abu ba. Nasir ya yi magana har ya gaji, Fatima bata tanka masa ba. Ganin hakan ne yasa ya tashi ya koma wurin Aisha. Sallaman da Nasir zai, Aisha ta birkice ta tashi. Tana tashi Nasir ya ce gane, ta taho a guje ta rungume shi haɗe da fashewa da kuka. Wani irin kukan da take ne yasa Nasir ya ɗauke ta kamar yarinya har kan gado ya kwantar da ita yana lallashinta. Cikin kuka Aisha ta ce, ina ka shiga nake ta neman ka, wayar ka baya shiga. Nasir ya ce, eh kam na yi wuyar samu, haka zalika wayar hannun ma. Ya sa hannu aljihu ya fito da shi ya nuna mata, sannan ya ce, na kashe saboda kada su neme ni ta waya ne su same ni. Shiru Aisha ta yi tana jikinsa. Nasir ya ce, Aisha ba komai ne ya kawo haka ba fa sai yanayi, kuma ba komai ne ya kawo ni cikin daren nan ba illa saboda na shaida muku na ji labari akan gobe ne za su zo su yi bincike a gidan nan saboda abin da kuka sani na wancan gidan sun kwashe. Aisha ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Yanzu ya zamu yi? Nasir ya ce, ni ma abin da ban sani ba kenan, ban san ya zamu yi ba, shi yasa ma na zo in sanar da ku abin nan da ke faruwa. Wasu abubuwan ku masu muhimmanci ku tattara ku ɓoye. Ta ce, to ni ina ma zan kai sarƙoƙina da ka siya min? Nasir ya ce, ke fa mace ce, ki yi dabarar da za ki yi domin ki ɓoye kayanki na mata. Aisha ta ce, to bari na baka ka tafi da su man ka ɓoye kawai, in ya so duk inda kake in komai ya lafa ka ka mini. Nasir ya ce a'a. Ta ce ka tafi da su ba damuwa. Shiru na mintoci sannan ya ce to. Aisha na makale a jikin Nasir har bayan asuba gari, har kusan asuba gani biyar ta kusa ne ya miƙe ya waje ya dawo ya mai da kayan jikinsa. Aisha ta miƙe ta ɗauko sarƙoƙi ta bashi. Nasir na kaiwa bakin ƙofa ta biyo shi, sannan ta sanar da shi yadda suka yi da Fatima kan maganan girki. Ya ce Allah sarki, shi yasa ya ce kada ta yi abinci da kanta sai dai a yi a bata, saboda aikin gida da yawa ba lallai ta iya ba, shi kuma baya so ta wahala. Shiru Aisha ta yi. Nasir ya ce to ki haƙuri, zan tafi sai na sake dawowa. Shikenan komawa ta yi, bata yi wani abu ba, ta yi tula ta yi alwala ta fara sallah. Nasir yana fita ɗakin Fatima ya shiga ya same ta kan sallaya tana lazumi. Duk da shigowar da ta ga yayi bai sa ta yanke ta yi wani abu ba, ta ci gaba da lazumin ta. Ganin haka ya ce to ni zan tafi Fatima. A lokacin ne ta shafa addu'a ta ce da Allah Alhaji Abin da kai yanzu ya dace kenan? Girma fa kake yi, kuma koyaushe koma ba kake. Abin da kake aikata baka tsoro wata rana a aikata wa ‘yar uwarka ko ‘yarka? Nasir ya ce, Fatima kenan, saboda Allah me na aikata? Kullum wato baki rabuwa da zargi. Idan kina tunanin wani abu ne ya kawo ni nan ko kuma ina kama ta, to wallahi kin shiga haƙƙina ne. Na fara shigowa ɗakin nan amma kika ƙi ki buɗe mini, na je ɗakin ta. Shigowar yaran ne yasa ta kasa maida masa da martani. Rungumar shi yara suka yi tare da "Oyoyo baba, oyoyo baba, ina ka tafi ka bar mu, ba mu ganka ba?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Daughter kenan. Wayyo Allah, aiki ne mini yawa shi yasa, amma in Allah ya yarda na kusa kammalawa, ina kammalawa zan dawo mu kasance tare, kun ji ko?" Kafin ta buɗe baki ta yi magana, Fatima ta ce, "Ke, ki fita ku ba mu guri." Nasir ya ce, "Ni ma tafiya zan yi, sai na sake dawowa." Banza Fatima ta yi da shi haɗe da ta da kabbara ta da sallah, ta ci gaba da sallah. Shi ma da ya ga haka ya fita ya tafiyarsa. Ita ko Aisha na idar da sallah, Alkur'ani ta ɗauka ta ci gaba da karantawa. Sai da ta daɗe tana karantawa ta je ta fara kwararo wa mijinta addu'a haɗe da iyayenta, sannan ta shafa ta koma gado ta yi kwanciyarta. Ba bacci take yi ba, tunanin iyayenta ne ya faɗo mata a zuciyarta. Ita kanta bata san lokacin da ta sa wani kuka ba. Ta ɗauko wayarta ta duba ko akwai kuɗi, tana duba ganin babu ko sisi, mai da ta yi ta ajiye kawai. Haka ta ci gaba da kuka. Misalin ƙarfe 10 Fatima na zaune a falo ta ji shigowar mutane gida. Da sauri ta miƙe don ta ga su waye. Tana leƙa ta ga mutane ne sun zo, suna zuwa ba kaɗan ba. Mazaje ne su biyar. Salati take sanarwa Ubangiji kafin ta rufe baki sun shigo gida. Titsiye Fatima suka yi a falo haɗe da tambayar ta ina mai gidan. Da rawar jiki Fatima ta ce baya nan. Ɗaya daga cikin su ya ce ina ne ɗakinsa da yake? Da hannu Fatima ta nuna masa, suka ce da ita mu je. Suna gaba tana suna biye da ita, haka suka je ɗaki suka yi bincike, ba su ga komai ba. Suka ce mu je ɗakin, ina ne ɗakin ki? Suka je nan ma sarƙoƙin zinare da sauran ƙadarori ne da ba za a rasa ba. Abin da suka samu a wajenta kenan. Bayan sun gama kwashewa suka koma ɗakin Aisha. Nan dai suka gani ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su waye ku?" Ta ce EFCC ne. Ai duka ɗin EFCC suka nuna mata. Bata sake cewa komai ba. Sun ka jima suna searching a ɗakin nata, ba su samu wani abu ba, saboda ta riga ta ba wa Nasir ya wuce da komai. Suka yi bincike iya bincike, ba su ga komai ba. Ita Aisha tana gefe, in banda kuka ba abin da take yi. Ganin ba su ga komai ba ne abin da suke buƙata yasa suka fita suka bar gida. Suna fita Aisha ta fashe da kuka saboda yadda suka wulaƙanta mata ɗaki. Ita ko Fatima bala'i take ta yi wallahi, tare da faɗin sisinta ba zai ciwon kai ba sai an biya ta. Su iyayen nan su iyaye sai faman neman ta suke yi, amma ba su samun ta, kuma koda sun kira wayar mai gidanta samsam baya tafiya. Haka yasa hankalin su ya tashi. Babanta ya ce in an ji shiru ai lafiya ne, saboda lafiya ne take buya, in dai da ba lafiya da tuni an ji. Umma ta ce haka ne Alhaji, to Allah ya tsare su a duk inda suke. Alhaji ya ce amin, ko ma dai menene ai aure ne, aure kuma ibada ne, da yardan Allah ba za ta tagayyara ba. Abinda Umma ta ce shikenan. Wannan gidansu Aisha kenan, abin da ke faruwa na kawo muku takaitacce. A gefe guda na ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafin da ya samu rubutowa daga Hauwa S Zaria, wato Maman Usman. Bayan zuwan EFCC gidan Nasir da sati ɗaya, da misalin 12 daidai sai gashi ya shigo gidan kamar daga sama. Ya taɓa ƙofa ya je a kulle gam. Ya je ta wundon Fatima ya ga ya kwaɗa mata kira. A gigice ta farka da jin muryar Nasir, ya sa ta ja dogon tsaki ta koma ta yi kwanciyarta da baccinta. Hakan ne ya sa koma wurin Aisha ya kira ta da riƙe ta miƙe ce na ni ne fa Nasir. Da sauri ta je ta buɗe masa ƙofa ya shigo. Bayan sun zauna ne ta buɗe firij ta kawo masa ruwa ta zuba masa a kofi, haka ya ɗauka ya sha ya ajiye. Har ƙasa Aisha ta duka ta gaida shi, ya duba ya amsa ba yabo ba fallasa ta zauna. Ƙarewa ɗakin kallo ya ce na ga kamar a birkice. A lokacin ne ta sanar da shi zuwan mutanen da suka zo bincike. Ya ce na san za a yi haka, ni dai ba ni da abin da zan ce sai Allah ya kyauta. Aisha ta ce amin. Sun zo sun kwashe komai ba su bari ba. Wallahi zan fi kowa murna in za su kwashe komai su bar min, su bar ni mu yi rayuwata ni da kai, hakan shine kaɗai. Amma mutum da iyalinsa zama ya gagare shi. Murmushi kawai yayi tare da cewar ke yarinya ce har yanzu, ko da zan kwana ina miki bayani ba lallai ki gane ba, amma Allah yana gani. Kowane iri dai, ko ma dai menene, na san ba ke jin daɗin zama da Fatima.
Ko wani abin take miki ne? Aisha bata ce masa komai ba, kawai haka dai ta ce, kewarka ne kawai yake damuna, shine kawai, sai kuma kewar ƴan uwana. Nasir ya ce, shi yasa na ce Bilyaminu ya mai da ke garin ku, amma kika ki, in komai ya lafa na ɗauko ki. Da sauri ta ce, babu inda zani, ba zai yiwu ba, bana so in tafi in barka, na fi so na zauna da kai. Nasir ya ce, to yanzu gashi ba tare muke ba, sai lokacin da na samu hanya nake zuwa inda kike. Aisha ta ce, na yarda da haka, in dai zaka rinka zuwa lokaci lokaci ina ganin ka. Shiru Nasir ya dan wani lokaci sannan ya ce, Aisha, kina so na? Kai ta ɗaga masa alamar eh. Nasir ya ce, to gobe duk yadda za a yi zan yi yadda zan yi na yi kuɗin mota na mai da ke garin ku, don haka ki shirya, in ya so in samu yadda za a yi, saboda bayan da za a yi dole motan haya zan saki. Yaran aiki na ma da kika sani yanzu duk ta kansu suke, shi yasa kika gani nema mafaka nake nema, shi yasa zan sake a motar haya ki tafi gida. Cikin kuka ta ce, ni babu inda zani, a nan zan zauna in dai za ka riƙa leƙowa. Ganin kukan da take ne yasa Nasir ya ɗago ta ya zaunar da ita kan cinyarsa, ya ci gaba da lallashinta, ba na son ganin hawayen nan naki. Ya sa hannu ya share tas, ya ci gaba da cewa, yanzu Aisha kin zaɓi ki zauna a haka, ba za ki tausaya mini ba? Kada haƙƙin ke mini yawa Aisha, me yasa dan Allah? Take Aisha ta manna kai a kirjinsa tare da ajiyar zuciya, rungumar ta yi jikinsa kamar yarinya karama, ya ci gaba da cewa, ni dama ba wani abu nake duba ba illa zaman ki ke kaɗai. Gani nake kamar ba ki saki jiki a gidan ba, shi yasa duk da dai na san wace ce Fatima ba za ta cutar da ke ba, amma halin ku na mata, barin ma a ce kishiya, dole sai wata rana sai a hankali. Kuma kin ga ba a zaune nake a cikin ku ba, balle idan na ga wani abin da zai ba haka ba na shiga tsakanin ku ne ku ba. Yanzu kin amince za ki zauna? Aisha ta ce eh. Nasir ya ce shikenan. Da haka ya lallaba har ya biya buƙatarsa da ita. Ita ko Fatima ganin ƙarfe 2 na yi ne ta miƙe ta yi alwala ta fara nafila kamar yadda ta saba. Nasir yana tare da Aisha har ƙarfe 4 ya miƙe haɗe da ɗauko tawul ya shige ya wanka. Bayan ya fito ne ya mai da kayansa inda ya ɗaura, sannan ta shiga ta yi wanka. Ita ma tana fitowa daga wanka ne da ta sa kayanta. Nasir ya ce, to ni zan tafi. Shiru ta yi, kanta na ƙasa saboda ko ta tambaye sa amma ba yadda za a yi. Nasir ya ce, ya aka yi ‘'yan mata na, ya dai? A sanye ta ce, to don Allah kana da 200 ka bani? Nasir ya ce, me zaki da shi? Ta ce, ummata nake so na kira saboda za mu yi waya, mun kwana 2 ba mu yi waya ba. Ya ce, Allah sarki, wallahi daga ni sai ₦100, kuma idan na bar miki na bar nan bayan ki ba yadda za ki yi amfani da shi idan na hau na na ƙarisa. Aisha ta ce, to don Allah in ka samu gun fakewa ka ɗan yi mini murmushi kawai. Nasiru ya sanne ce, kar ki damu ‘'yan mata, zan tura miki. Yanzu ga yanayin garin, idan ya so sai na siya, zan haƙura da duk ma menene sai in tura miki. Ta ce, a'a, ni dai na haƙura kawai. Nasir ya ce, Allah ki karɓa, saboda ba na son maganar da kuke so ta yi nisa, kuma ban san maganar ba. Ta ce, babu komai, dama gaisawa kawai za mu yi, tun da dai haka ne babu damuwa, wani lokaci za mu. Ya ce, to shikenan, na gode, Allah ya miki albarka da kika yi min wannan halacci, Allah ya dubi halinki na gari. Murmushi kawai ta yi ta amsa Nasir, amin. To ni zan tafi sai na dawo. Aisha ta ce, Allah ya tsare ka ya kare ka a duk inda kake. Amin, na gode. Sannan ya fice. Yana fita ɗakin Fatima ya je, lokacin da ya shiga tana sallah, haka yasa bai tsaya ɓata lokaci ba ya fita. Yana bakin ƙofar falo zai fita sai ga Fatima ta sha gaban shi haɗe da hankaɗa shi baya da ko da ƙarfi. Nasir ya ce, Fatima, menene haka kuma? Fatima ta ce, ina sarƙoƙina da ka turo aka amsa. Da mamaki Nasir ya ce, sarƙoƙi kuma Fatima, wasu irin sarƙoƙi kike magana akai? Fatima ta ce, ka fi kowa sani, kuma bari ka ji, sisi na ba zai ciwon kai ba, tunda dai ba kai ka siya mini ba, ubana ne ya siya mini. Idan ba haka ba kuwa lallai ranka zai ɓaci, ka fito min da su kawai. Nasir ya ce, Fatima, kanki ɗaya kuwa? Cikin tsawa ta ce, kaina biyu ne ba ɗaya ba. Inda ne kuma ɗan Hamza ganin hakan ne yasa nake cewa alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na biyu, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na biyun kuma babi na biyu don jin yadda za ta kasance. Sai dai in ce ku kasance da Maman Usman cikin littafin Auren Ibada, Aure Ibada Ne. Nasir ya ce, wai uban wa kike ma wannan tsawon tukunna? Dan kin ganna barin ki, wallahi idan kika yi wasa sai na miki dukan musifa kafin na bar gidan nan. Fatima ta ce, ai ko ba zan da ku ba, kuma in har ka kuskura ka da ke ni sai na rama. Ya ce, oke, kina da ƙarfi kenan. Fatima ta ce, Kada ma ka yi tunani ba zan iya ramawa ba, ko da ban rama da kaina ba, sai kuɗina ya cire min takaici, domin wallahi zan biya a rama min. Nasir ya ce shikenan, to bari na da keki kafin na bar gidan, in ya so na ga wadda zai rama miki. Fatima ta ce bismillah. Kafin ta ƙarisa Nasir ya ɗauke ta da wani wawan mari, kafin ta ɗago ya sake mata wani ihu ta sa haɗe da kukan kura ta shaƙe shi. Ganin haka ne yasa ya ci gaba da dukanta har sai da har hayaniya yayi yawa ki karewa. Aisha ta fito daga ɗaki, ganin halin da suke ciki ne yasa ta fashe da kuka. Duk da dukan da Nasir yake wa Fatima, Aisha bai sa Fatima bai sa ta karaya ba, yana kai mata kafin ya sauke tana ramawa. Nasir da ya ga haka wani irin naushi ya mata haɗe da shaƙe ta a bango. Ihu Aisha ta sa ta ƙarfi ta shiga tsakiyar su tana ƙoƙarin cire hannunsa daga wuyar Fatima. Cikin fushi Nasir ya ce tashi ki bani gu. Hannu ɗaya Nasir ya sa ya fisge Aisha ya hurgi da ita ta faɗo gefe a falo ɗin. A guje Aisha ta tashi ta sake zuwa, tana zuwa domin ta ga ta ƙwace ta, amma ina, tana ƙoƙarin cire masa hannu a wuyar Fatima saboda shakar da yawa Fatima za ta iya suma ko ta rasa ranta gaba ɗaya. Ganin haka yasa ya yi hurgi da Fatima ya koma kan Aisha, ya hauta da duka kamar mahaukaci, sai faman ihu take, amma bai sa ya ƙyale ta ba. Da gudu kada ya cutar da 'yan mutane Fatima ta zo kawai ta rarrafo, tana zuwa ta haye jikin Aisha, dukan ya koma kanta. Aisha na zare jikinta a guje ta yi ɗaki haɗe da rufe ƙofa da ki kan gado ta faɗa tana kuka. Ganin hakan ne yasa yaran suka fito, dukansu suna kuka suka yo kan mamansu. Hakan yasa Nasir ya yi gefe guda sannan ya fita. Fatima na nishi sannan ta ce Allah ya isa, ban yafe ba, mugu kawai. Su ma shiru yaran suka yi suna kuka jikin mamansu. To wai da Allah ma tambaya ɗaya tukunna a gare ku masu sauraro. Tambaya ta farko, duk wanda ya san doka kuma ya take doka kuma ya san me ake kira da gwamnati kuma ya san me ake nufi da EFCC, to ta ya za a ce EFCC na neman ka wai ka zo gida ka kwana kuma ka biya buƙatarka da matarka hankalinka kwance? Tambaya ta biyu, duk mutumin da aka ce ana neman sa, to ma ina yake da lokacin da zai tsaya har wani rikici ko kuma faɗa da matarsa? Amsa na gare ku masu sauraro, sai na ji ku. A ci gaba da labarinmu a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyu, babi na biyu. Ganin irin kukan da suke ne ya sa Fatima tsaye da kukanta tana lallashin su, miƙewa ta yi ta riƙe hannunsu suka yi ɗaki. Ita ko Aisha ganin irin dukan da Nasir ya wa Fatima da safiyar nan ne hakan ita ma ta samu nata, yasa tsorata ta yi ba kaɗan ba, ta yi da na sani da rashin tafiyanta garin su, da duk hakan bai faru ba. Zama kawai ta yi ta ci kukanta har ta gode wa Allah dan kanta ta yi shiru ba mai lallashin ta. Gani har Fatima ta gama bata ji motsin Aisha bane yasa Fatima bin Aisha har ɗakinta da sallama. Tana shiga ta ganta zaune bakin gado, ta amsa, sannu, shigo anti. Fatima na shiga bakin gado ta zauna. Aisha ta ce ina kwana anti? Fatima ta ce lafiya kalau. Aisha ta ci gaba da cewa dama na zo ne na baki haƙuri kan abin da ya faru da asuba. Aisha ta ce babu komai anti. Sannan ta ce don Allah in tambaye ki. Ta ce Allah ya sa na sani. Dama haka Alhaji yake dukan matansa? Murmushi ta yi sannan ta ce wannan ma ba haka ba ne halinsa, wannan ma ɓacin rai ne, amma kuma maganan gaskiya ba haka yake ba. Aisha ta ce shikenan. Ganin haka yasa Fatima ta dafa kafaɗunta ta ce don Allah kar ki tada hankalinki, ki yarda da ni, duk abin da zan yi ba cutar da ke zan yi ba, saboda kawai na ɗauke ki tamkar ƴar da na haifa ne. Aisha, kin ga yarinyar nan, ko bayan raina ba zan so ta auri mijin da zai cutar da ita ba. Shi yasa na ɗauka ma kaina alƙawari duk matan da Nasir zai kawo gidan nan, to da yardan Allah insha Allahu ba zan cutar da ita ba, saboda ina son yarinyata. Ba zan so ta samu abokiyar zaman da za ta bata matsala ba, ina so ta samu abokiyar zama na gari. Cikin kuka Aisha ta ce na gode, amma dan Allah ku daina irin wannan faɗa, hakan bai yi ba. Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce Aisha kenan. Aisha ta ce wallahi kun sa na tsorata, tsoro ya kama ni. Dariya Fatima ta yi sosai sannan ta ce ke yarinya ce har yanzu shi yasa. Miƙewa ta yi haɗe da cewa to zo mu je ki karya. Tare suka fita zuwa kicin. Fatima da kanta ta ɗiba wa Aisha abin kari ta bata a hannu bibbiyu sannan ta amsa tare da godiya. Ɗaki ta koma ta zauna tana zuba abinci tana kallon abinci. Tunani kala-kala take a zuciyarta tunda Nasir ya bar gida yau tsawon satinsa 2 kenan, amma bai Wani abu ba. Amma ta yi ta neman sa a waya, amma har kullum ba ta samun shi. Haka take kwana take tashi. Wani tunani ne ya zo mata, ta ce ko dai na je na tambayi anti ina ne za a yi tana samun sa a waya ne. Wani zuciya ta ce to me zai sa ma ki tambaye ta bayan kina ganin rabuwar da suka yi? Tana cikin wannan tunani kala kala kenan ta ji an yi nokin. Da sauri ta buɗe ƙofar, yarinya ta gani, ta ce Aisha, ta ce Ubaida lafiya? Ubaida ta ce Momi ne ta ce ki zo ki ci abinci. Tare suka tafi zuwa dining. Fatima ta ce Aisha zuba musu, Aisha zuba musu. Aisha ta ce to anti. Ta zuba ma kowa sannan ta zauna suka fara ci suna hira. Khadija ta ce mami. Fatima ta ce na'am. Ubaida Khadija ta ce wannan antinmu ne? Fatima ta ce eh, ita ma antinku ne, kuma daga yau sunanta kenan anti. Khadija ta ce to shikenan mami. Ƙanin Khadija da yake gefe ya ce to mami, ya kullum kullum daɗi sai ya kawo mana sabuwar anti, kullum zai kawo mana sabuwar anti ko? Jabir ya ƙarisa maganar shi da kallon Khadija. Khadija ta ce da Allah kai wani irin wawa ne. Wayannan ma ba daɗi ya kore su ba. A gigice Aisha ta yadda cokalin da ke hannunta. Ganin haka ne sa Fatima ta daka musu tsawa. Miƙewa kawai Aisha ta yi da sauri ta koma ɗaki. Ganin hakan ya sa Fatima ta miƙe ta bi ta ɗaki, tana gani ta shiga ta zabga tagumi. Fatima ta ce lafiya? Aisha ta ce anti dama Alhaji yana aure saki ne. Da sauri ta ce me kika gani? Aisha ta ce maganar su Khadija ne da suka yi nake zargin haka. Fatima ta ce a'a, maganar ta yara ne, idan ma yana yi to ina ruwanki, ai shi namiji ne wanda yake da ikon auren mata huɗu, don haka ni ban ga abin damuwa ba. Aisha ta kaɗa kai kawai. Fatima ta ce shikenan, kar ki damu, kin ji ko, maganar yara ne kawai. Babu komai, na gode anti. Miƙewa Fatima ta yi ta samu su Khadija da Jabir, faɗa ta musu sosai haɗe da ja musu kunne akan surutu mara amfani. Da yamma Aisha ta zo ta samu Fatima a kicin tana aiki, ta ce anti wani aiki zan taya ki da shi? Fatima ta ce kar ki damu ki bari. Ta ce dan Allah anti. Fatima ta ce kar ki damu, na yafe miki, je ki huta kawai. To shikenan, na gode. Nasir watansa 2 kenan da barin gidan, ko leƙowa bai ƙara yi ba. Tana kewarsa. Aisha ta yi kewarsa har ta gaji, ko kuwa kusan shine abincinta ma, babu dare babu rana haka take kuka. Maganar rama ko ba a magana, wadda ya kwanta sai ka ce wadda ya kwanta jinya haka take. Ta bi ta rame ta ƙara baki, duk wadda ya santa a da ba lallai idan ya ganta yanzu ya gane ta ba, dama baki ba ne da ita ba sai tsayi, haka yasa ta ƙara fitowa doguwar ta sambal. Can kuwa gun iyayenta hankalinsu ya tashi ne saboda mummunan mafarki da take yi akan Aisha. Mafi yawanci idan ta kwanta bacci da daddare to mafarkin da take Aisha take gani zaune tana ta faman wani irin kuka, wani lokaci kuma ganinta take cikin duhu mai tsananin baki tana faman ihu. A gigice Umma take tashi haɗe da salati. Tana miƙewa toilet ta shiga ta yi alwala, ta zo ta yi nafilfilu da addu'ar nema wa ‘yanta sauƙin kan halin da take ciki. Ganin duk irin nafilfilu da sadaka da take yi ne bai sa ta daina ganin Aisha a wannan halin ba, ta matsa wa Alhaji akan ya taimaka za ta je ta dubo yan nan saboda jikinta yana bata da matsala. Alhaji ya ƙara tsarewa ya ce babu inda za ta, saboda Aisha ba ƙaramar yarinya ba ce, kuma in dai da babu lafiya mai gidanta zai sanar wa ‘yan uwa. Bayan haka ita da Aisha har yanzu tana tare da ƙuruciya, ashe mai gidan nata ba yaro ba ne, don haka babu yadda za a yi in Aisha yarinya ce shi ba yaro ba ne, balle insha Allahu tana ƙoshin lafiya. Tunda Alhaji ya ce haka Umma bata sake cewa komai ba, miƙewa ta yi ta koma ta ci gaba da aikinta. Alhaji ya ci gaba da cewa kawai dai dan an ji shiru sai a fara wasu tunanin banza, to inda ɗaukar ta yayi suka bar ƙasan fa ya zaki, balle ma kuma kuna kusa kuna waya da ita, kawai dai kila yanzu wasu uzurrurruka ne suka sha gaban su, balle shi namiji mai iyali, ga lokacin da Allah ya kawo mu. Duk maganganun da yake Umma na jin shi, bata tanka masa ba, ya ƙara maganar shi ya shiru. Gashi goma ganin goma saura ne yasa Umma ta shige ɗaki ta yi alwala ta fara ta yi walaha, sai da ta yi shiru ta idar tana addu'a. A can gefe guda kuwa Nasir sai da ya wata 4 cur da rana, wata 4 cur cur da ranan Allah ya yi sallah. Bayan sallan azahar ya yi sallama, lokacin Aisha na ɗaki kwance, shi ma yana shiga ɗakin Fatima ya nufa. Fatima na toilet, bata ji shigowarsa ba. A bakin gado ya zauna yana jiran tana fitowa, kawai ta gan shi ya ɗan gida akan gado kamar ba za ta tanka masa ba, ta ce sannu da zuwa. Nasir ya miƙe tare da cewar uwar gida ran gida, kin fito? Ganin yadda yake magana ne ta san Da bayani haka yasa ta ɗaure masa fuska. Nasir na ganin haka ya miƙe ya zo inda take, ya sa hannu yana ƙoƙarin riƙo ta, ta ja da baya. Ganin ta ja da baya ne yasa ya ƙara binta, ita ma dai ba da za ta yi, ta koma da baya har sai da ta kai ga jikin bango. Ganin ta kai bango ne yasa ya kwashe da dariya haɗe da sa hannu ya riƙe ta. Fatima na ƙoƙarin ture shi ta kasa. Cikin dariya Nasir ya ce, "Ture ni, ture ni zaki ko? To ture ni mu gani." Shiru Fatima ta yi tana kare masa kallo. Nasir ya yi baki ba kaɗan ba, yana ƙoƙarin yi mata kiss ne ta sa da sauri ta kau da fuska. Duk da kau da fuskan da take bai hana Nasir abin da ya niya ba. Bari ta sai da yadda yake buƙata sannan ta ture shi. Za ta gudu, hannu ya sa ya riƙe ta da ƙarfi tare da faɗin, "Fatima, yau kuma rowa zaki min? Za a yi min? Haba matata ta kaina, uwar ‘'ya'yana, abin alfahari na. Ke ce jiya kuma ke ce yau, a kullum jinki nake tamkar budurwa. Ke kuwa mene haka? Ko budurwan ma ba za ta gwada miki komai ba a gona, da yake ke ta daban ce, ɗaya tamkar da dubu." Murmushi Fatima ta yi haɗe da cewa, "Allah sarki, daɗin baki irin naka ma na daban ne." Nasir ya ce, "Fatima, Fatima, Fatima, kada ki mance da soyayyar da muke wa junanmu tun muna yara. Haka yasa tun da muka yi aure ma mu ko da mun samu matsala ba mu wani abu, kuma da muka samu matsalar rashin haihuwa ma babu yadda iyayena ba su yi da ni kan na ƙara aure ba saboda baki haihuwa ne, kuma na ki saboda ke ta daban ce. Wallahi Fatima, har gobe ban taɓa son wata ƴa mace a duniya kamar yadda nake son ki ba. Fatima, lallai kam da kin san son da nake miki da ba haka ba. Soyayyar da nake miki ne yasa na bar iyayena, na bar ƴan uwana, na nemi transfer na aiki na, na dawo garin nan, saboda lokacin da muke garin mu gaba ɗaya ƴan uwana suka yi mitin akan na fita, ina fita aiki za su zo su miki duka su kore ki, cewar su kin mallake ne ne kuma ba su san cewa ba haka ba ne. Fatima, ba haka ba ne, tsantsar soyayyar da nake miki ne yasa kawai suke ganin haka. Shi yasa kika ga wata kanwata Jummai ne, ita ce ta bi ni har gun aiki ta sanar da ni abin da aka shirya miki na wannan wulakanci. Kin ji fa, wannan shine dalilin da yasa muka bar gidan kenan." Cikin shagwaɓa Fatima ta ce, "To me yasa tunda muka zo nan kake ta aure aure?" Dariya yayi haɗe da shafewa mata fuska ya ce, "Fatima kenan, kin fi kowa sani na tun kafin mu yi aure. Ina sanar da ke da alƙawarin da kuma na ɗauka a Ubangiji na ba zan yi zina ba." Fatima ta ce, "To haƙƙi fa, tunda idan ka aure su ko shekara ba su yi a gunka kake koran su." Dariya yayi haɗe da jawo ta jikinsa ya ce, "Fatima, ki manta da wannan maganar." Ta ce, "Ba zan manta da ita ba Nasir." Ya ce, "To menene abin damuwanki tunda kina tare da ni? Ke fa mutu ka raba ne, kin ga kin sha gaban su." Dariya Fatima ta yi haɗe da cewa, "Nasir kenan." Shi ma dariya ya ƙara manna ta a jiki, da haka ya samu ya biya buƙatarsa da ita. Bayan ya gama ne ya yi wanka ya mai da kayansa ya dawo bakin gado ya zauna, ita ma ta zauna bakin gado ɗaure da tawul. Nasir ya jawo ta jikinsa ya ƙara runguma. Fatima ta ce, "Ya aka yi ne?" Ya ce Fatima ta ce, "Na'am." Ya ce, "To ina so ki fahimci dan Allah." Ta ce, "Ina sauraron ka." Ido ta zuba masa tana son jin abin da zai ce. Nasir ya ce, "Fatima, duk auren da kika ga ina yi ba dan in ci miki fuska nake yi ba, kawai kin san an ce matar mutum kabarinsa." Wani irin kallon banza ta yi masa haɗe da cewar, "Haka ne ko?" Sannan ya ce, "To wata yarinya da na gani, yarinyar ɗin sai ta yi, yarinyar ta yi sai kin ganta." Dakatar da shi ta yi ta hanyar cewa, "Ba shi na tambaye ka ba ba, ƙarisa zancenka." Nasir ya ce, "Fatima, yarinyar nan ta yi, shi yasa na je ta kwanta a raina, na yi sha'awanta." To Nasir ya yi hakan ɗin ba da wata yanayi ba ne. Fatima ta ja wani mugun tsaki. Nasir ya ce, "Na riƙe miki zance, na taƙaice miki zance dai, har sai da na kai kuɗin aurenta iyayenta suka sa mana rana." Fatima ta ce, "Yayi kyau. Ita kuma wannan da ka ajiye ta fa?" Nasir ya ce, "Wace?" Fatima ta ce, "Aisha mana, ka manta da ita ne?" Nasir ya ce, "Oke, ai ba wata matsala ba ce a gona." Fatima ta ce, "Saboda me kace haka?" Nasir ya ce, "Kin ga ga takardanta nan." Fatima ta ce, "Mu gani." Hannu Nasir ya sa aljihu ya ciro takarda miƙa mata. Fatima ta amsa ta yaga takardan haɗe da cewa, "Ka kyauta, wallahi baka isa ba, kayi kaɗan." Cikin wasa da dariya Nasir ya ce, "Fatima, idan kika hana ni aure to so kike a ce mai gidanki yana zina kenan? Kin fi kowa sanin yadda nake." Fatima ta ce, "Ban gani ba, tunda nake da kai ka taɓa zuwa da buƙatar ka na hakan ɗin, ko kuma ka ce Ko kuma ka ce duk matan da suke duniya sai ka san su ne? Mene damuwanka ne? Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa ya ce, Fatima, ki tausaya mini. Fisge jikinta ta yi daga nasa sannan ta ce, ba zan tausaya maka ba, kuma babu inda Aisha za ta kai. Me yasa baka da tsoron Allah ne a rayuwanka? Me yasa tunaninka koyaushe akan duniya ne, baka tunanin haɗuwarka da Ubangiji? Nasir ya ce, Fatima kenan, duk abin da na yi ba fa zina zan yi ba, auren su nake yi duk waɗanda nake yi. Fatima ta ce, idan auren su kake to sai me? Na tambaye ka ne auren su kake ko me? Nasir ya ce, Allah ya sani. Fatima ta ce, kai Nasir, wai me yasa baka ji ne? Yace, da me fa? Fatima ta ce, me yasa baka gajiya da kwanciya da mace ne kam? Nasir, bayan aure na da kai da kuma 'yan matan da ka aura ka saka, aƙalla fa yanzu in ba na manta ba waɗanda ka sake su sun kai 10. Nasir, me yasa baka tsoron Allah ne? Me yasa kake mai da 'yan matan mutane zaurawa? Nasir, me yasa baka da tausayi da imani? Wallahi Nasir, ba dan so ba babu abin da zan yi da kai. Amma duk mai hali irin naka sai dai in ce Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa bane Allah wadaran shi. Hannu Nasir ya sa toshe mata baki. Tsawon da Fatima ta yi ne wajen cewa sakan min baki ya sa Aisha ta je. Da sauri ta zo tana nokin na ƙofa, ture Nasir gefe ta zo ta sa hijabi ta je ta buɗe tare da cewar, Aisha, ya aka yi ne? Ta ce, na ji kamar kuna hayaniya ne, shine zuwan ga lafiya. Sai dai ta murmushi ta sannan ta ce, babu komai, maybe karan TV kika je. Rufe ƙofa ta ta sa ki ta koma suka ci gaba. Ta ce, don Allah yanzu yanzu baka ji kunya ba a ce kana yaudaran yar cikin ka Nasir? Daura fuska yayi haɗe da cewar, menene abin yaudara kuma Fatima? Fatima, kin fi kowa sanin inda in ba ke ba babu matar da ta isa ta tsaya gabana ta riƙa faɗa mini maganganu haka. Fatima ta ce, oho, kai ka sani. Yanzu saboda Allah mai Aisha ta yi maka da zaka sake ta? Nasir ya ce, bata min komai ba, ni dai kawai na gaji da ita ne, saboda haka zan sake ta, sabo nake buƙata. Fatima ta ce, baka isa ba, ina gaya maka, bari ka ji, babu inda Aisha za ta je, zama daram a gidan nan. Nasir ya ce, idan zaman ki take yi ba sai na gani ba. Ai zamana take yi. Ba zamana take ba ne din ma, tunda kai ka ajiye ta, don haka shikenan ka ɗauko ta ka raba ta da iyayenta ka kawo ta nan, to wallahi ta zo kenan, sai dai mutuwa. Maganar aure kuma kayi na ƙarshe kenan. Dariya Nasir ya haɗu da cewa, ki ce Allah. Fatima ma ta ce, lallai kam ba sai na rantse ba, amma in dai ina raye kayi na ƙarshe kenan. Dariya Nasir ya yi sannan ya ce, Fatima kenan, shi yasa kike burge ni. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Dariya Nasir ya ba kaɗan ba, shi yasa kike burge ni ba kaɗan ba. Ta ce, shi kenan. Na mance ban sanar da kai ba, abincin mu ya ƙare ba. Ya ce, ke da waye ne ma har kuke ce abincin nan ya ƙare? Wallahi ni baka san ma me damuwa na ba, tsoro na fa guda ɗaya ne, kada idan Allah ya tashi kama ka da saka ma yaran mutane ya saka musu akan yaranka. Wani irin tsawa Nasir ya daka wa Fatima haɗe da cewa, Fatima, duk irin baƙaƙen maganganun da zaki faɗa a kaina zan amince, amma banda kan yarana. Zan yi mummunan saɓa miki akan yarana. Kuma na faɗa miki, na saki Aisha. Idan ta ci gaba da zama a gidan nan da matsala, tun da dai gidan nan ba gidan ubanta ba ne. Maganar abinci kuma, tun da kin iya ajiye Aisha a gidan nan, to na tabbata kina da kuɗin ciyar da ita. Fatima ta ce, idan ba za ka ba wa Aisha ba, to ni da yarana fa? Nasir ya ce, na tabbata kuɗin da aka sallame ki aiki sun lokacin ba su ƙare ba. Fatima ta ce, to idan kuɗin aiki na yana nan sai me? Ni ba zan yarda ba. Ganin tana ƙoƙari riƙe sa ne da sauri ya fice ya bar gida. Ita kuwa Aisha tana ɗakin ta, bata san abin da ke faruwa ba. Tana cikin wani irin yanayi, Allah sarki. Ita ma Fatima tana ɗaki ta rasa ta yadda za ta yi ta sanarwa Aisha sakin da Nasir ya yi mata. Gashi kuma tana ba ta tausayi. Shiru tai tana tunanin ta ina za ta fara. Wani zuciya ne ya ce, ƙyale ta kawai zaki har sai ranar da gaskiya ta yi halinta, saboda idan kika sanar da ita za ta fi ganin ki da baki akan wanda ya sakin ɗin. A nan ta bar magana suka ci gaba da zaman su. Fatima bata taɓa nuna ma Aisha wani abu ko da wasa ba. Yau kam dai Umma dai kuka take yi ba kaɗan ba, tabbas ba kaɗan ba, ta sa baban su Aisha da kuka a gaba. Dole ne fa sai ta je ta ga halin da Aisha take ciki. Ganin ta shiga damuwa sosai ne ya sa shi cewa gari ta bari sai gobe Zai tura ƙaninta su je su duba. Allah sarki. Takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyu, babi na biyu, inda babi na biyun ma nan na kawo ƙarshen shi. Sai dai kuwa ina so na yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ku masu sauraro na a koyaushe, kullum da koyaushe. Don Allah masoya, a yi haƙuri na rashin jina da kuka yi na kwana 2 saboda komawa da na yi bakin aikina. Sai dai in ce na gode, na gode. Mu je zuwa a cikin littafin Maman Usman, littafin Aure Ibada Ne, hakan kuma yake littafi na biyu, babi na uku za mu shiga yanzu, kuma babi na ƙarshe. Washe gari da safe Alhaji baban su Aisha da kansa ya kai Abdul tashar mota, tashar yar Union. Yana hango su da kaya, da sauri ya je ya amshi Abdul da yake da jakan. Suna ƙarisowa gun motar, dan Union ɗin ya ce, "Baba, ina za ku?" Alhaji ya ce, "Motar Birnin Kebbi muke so." Dan Union ya ce, "Gashi nan, sai dai mutum ɗaya ne kawai dama ya rage." Alhaji ya ce, "To ba damuwa, da Allah ɗana ne zai je." Abdul yana shiga mota, Alhaji ya bada kuɗi, yan Union ya kwashi kayan ya saka, sai da ya ga tashin su sannan ya juya koma gida. To takaitacce dai yanzu kam, kafin in ci gaba da labarin nan, yana da kyau mu san wace ce Aisha. Don haka bari mu waiwaya mu ga wace ce Aisha da asalin labarinta. Mu kasance da Hauwa S. Zaria a cikin littafin Aure Ibada Ne domin mu san asalin Aisha. To asalin Aisha dai, Aisha 'yar garin Bauchi ne. Ita ce babba a gun iyayenta, sai ƙaninta Abdul Basi, sai kuma ƙanwarsu Nafisat, wadda Allah ya yi mata rasuwa shekaru 4 da suka wuce. Aisha ta taso tun tana 'yar ƙaramar ta yarinya ce mai ilimi da addini na boko da na zamani, na addini da na zamani. Tun tana shekara 10 da watanni a duniya ta yi saukan Alƙur'ani mai girma. A lokacin kuma ta ƙara primary school. Bayan wannan walima na saukan Alƙur'ani ne babanta ya kai ta secondary school, inda dai duk da ba mai kuɗi ba ne amma yana ƙoƙarin sa kan yaran nan. Hakan yasa daga ita har ƙaninta private school suka yi. Alhaji Muhammad da matarsa mai suna Hafsat duk 'yan asalin garin Bauchi ne a cikin ƙaramar hukumar Ningi. Harkar business ɗinsa ne ya kawo sa cikin garin Bauchi. Alhaji Muhammad ɗan kasuwa ne ta fannin kayan masarufi, ya ƙware sosai. A hakan ne yakan siya abubuwa da dama. A haka har ya sayi gida na kansa, ya sayi mota ba na ƙarya ba, amma ba za ka rena masa wayo ba. Da Allah ya ƙara buɗa masa, duk suka je suka sauke farali shi da matarsa. Sannan kuwa ya yi bayan sun sauke su farali sun dawo, Allah ya wa iyayensu rasuwa. Lokacin Aisha ta fara lokacin da ta fara secondary school, a lokacin Abdul yana primary 5 a private school, aji 5 inda aka tsaya. Ita kuma Nafisa tana primary 3, saboda tsakanin Aisha da Abdul bai wuce shekara 2 ba, ita kuwa Nafisa tsakaninta da Abdul shekara 3 ne. Aisha da iyayenta suna rayuwarsu a cikin rufin asirin da ba za ka sa su a cikin jerin masu kuɗi ba, kuma ba za ka sa su a jerin talakawa ba, saboda duk wani abin da mai kuɗi zai yi, to babu abin da babansu Abdul bai yi wa 'ya'yansa ba na kyautatawa. Makwabtansa masu lalurar rashin lafiya ko halin yau da gobe, daidai gwargwado daidai ƙarfinsa yana musu. Haka ne yasa makwabta suke girmama shi ba kaɗan ba. Lokacin da Aisha ta fara SS1, a lokacin Zaharaddin ya nuna yana son ta, yana going to SS2, shi kuma tana SS2, shi kuma yana 3. A lokacin shine head boy a school ɗin da yake maza da mata ne. Mafi yawancin lokuta Aisha tana makara saboda jiran ƙannenta da take, hakan yasa sai ta raka su nasu makarantar har sun shiga aji sannan take wucewa nata. Zaharaddin ya sha kama Aisha latti tun yana dukanta har ya gaji ya daina dukanta. A ɓangaren gida kuwa, Umma suna ƙoƙari wajen ganin ta yi komai da ya kamata saboda kada su makara, amma abinka da yara, tsayawa yi wannan yi wannan, biyewa Abdul da kuma Nafisa, gashi kullum cikin karya dokan makaranta take. Makarantar su da ake buƙata 7:30 a ga kowane student a class, saboda ƙarfe 8 dot uncle yake fara lesson. Ita kuma Aisha ba ta shiga sai quarter to eight. Wayo Allah, quarter after eight. Tun Zaharaddin na dukanta har ya gaji ya ƙyale ta. Su ma kansu teachers Uzuri ɗaya suke wa Aisha saboda yarinya ce mai ƙoƙari. Abin da yake matuƙar wahala kenan, uncle ko aunty su yi tambaya bata ba su amsa ba, ba zai yiwu ba. Tun daga lokacin Zahraddeen ya fara son Aisha, duk da dai lokacin ba girma ta ba, saboda a lokacin tana shekara 11, don Allah ya yi ta doguwa ce, shi yasa ake gani kamar ta fi haka. Zahraddeen ya ci gaba da renon soyayyar Aisha a zuciyar shi, babu wanda ya sani daga shi sai abokinsa mai suna Raslaini. Ya ci gaba da kula da ita har lokacin da ya zana WAEC ɗinsa. Result ɗinsu yana fita, mahaifinsa ya ce ya je Kaduna ya sama masa admission na HND da ke Kaduna. Babu yadda Alhaji bai yi da Zahraddeen ba akan ya tafi Kaduna karatu, amma ya ƙi. A cewarsa ko da ya tafi ma, ko da diploma ya samu ya yi wadda ke cikin garin Bauchi ma ta ishe sa. Ganin yadda Zahraddeen ya tsaya ne hakan ya sa mahaifinsa ya biye masa, da kuma son da yake masa ne shi yasa ya ƙyale. Shi ne na uku a gun mahaifinsa, yana da yanayi ba kaɗan ba, abubuwa da dama yana da yayye a gabansa. Babansu yana da ‘'ya'ya. Babban yaronsa shine Nuruddin, sai na biyu Shamsuddin, sai na uku Zaharaddin, sai ƙaninsu kuma sai ƙannensu biyu mata da suke bin su, Amatul Rahman da kuma Amatul Karim. Da yake haihuwar tsakaninsu ba wani tazara ba ne, shi yasa komai ake musu. Don haka yanzu suna JS3 going to SS1. Alhaji Kailani ya sama wa Zahraddeen diploman da ke garin Bauchi, yana karantar accounting. Da yake ba mai daɗewa ba ne karatun, dama Zaharaddin yana kammala komai. A lokacin Aisha bata ƙara secondary school ba. Daga nan ne Zaharaddin ya shiga university ɗinsa a Sir Ahmadu Bello Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, inda ya ci gaba da karantar accounting ɗinsa. Tun daga lokacin da Aisha ta shiga secondary school suka haɗu da wata yarinya mai suna Ubaida. Komai tare suke, saboda ita Ubaida yarinya ce mai ƙoƙari ita ma ba kaɗan ba. Kusan in ce ma kansu ɗaya ne da Aisha. A kwana a tashi Aisha ta fara girma. Alamomin girma da balaga sun fara bayyana a gunta. A wannan lokaci kuwa komai ya fara bayyana. Tana isa zuwan samari suka yi mata yawo, suna suka mata sa a kai ka mata hari. Mahaifinta na hana ta sauraron kowa saboda a cewarsa karatu yake so ta yi, kuma mafi yawanci samarin babu wadda zaka ce da shi ya fito a yi aure, saboda su kansu ma ba su girman da za su riƙe kansu ba, balle su riƙe mata. Gudun kada ma su ɓata wa ‘yarsa rayuwa kuma su hure mata kunne ya sa ya dakatar da su gaba ɗayansu, saboda haka ne ya hana ta sauraron kowa. Duk da haka ba su ƙyale ta, idan za ta school ko na Islamiyya ne za su tare ta, duk da ba area ɗaya suke da Zahraddeen ba, amma yana jin labarin komai a gun Raslaini. Ganin hakan ne sa Zaharaddin zuwa gidan su Aisha. Kai tsaye zai ƙofar gida ya yi wa mai gadi sallama. Allah ya sa Alhaji na nan, Alhaji Muhammad a gida. Jin sallamar da ake ne sa ya miƙe zai dubo mai sallamar ɗin. Yana zuwa kuwa ganin yaro ne matashi wadda ba zai wuce shekara 22 ba, ya yi tsanani da uku. Ya ce, "Yaro, lafiya?" Murmushi Zahraddeen ya haɗe da susa kansa, dukawa har ƙasa ya gaida Alhaji. Matsowa ya yaron nan ya sa hannun Alhaji Muhammad ya amsa da fara'a, sannan ya ce, "Yaro, lafiya? Wa ya aiko ka ne?" Cikin jin kunya Zaharaddin ya ce, "Ba aike na aka yi ba, aikin kaina ne." Alhaji Muhammad ya ce, "To, Allah dai ya sa lafiya." Zaharaddin ya murmushi sannan ya ce, "Maganar Aisha ce ta kane." Da sauri Alhaji ya ce, "Wani abu ta maka ko? Ka san yara." Zaharaddin ya ce, "Dama na ga Aisha ina son ta ne, shi yasa na ce bari in fara sanar da kai." Murmushi ya yi sannan ya ce, "To fa yaro, so kuma? To wani irin so kenan kake mata?" Zaharaddin ya ce, "Baba, santa nake da aure." Sai da Alhaji ya yi dariya sannan ya ce, "Ka yi gaskiya yaro, amma kai baka ganin ka yi ƙarami da aure?" Zaharaddin ya ce zai magana ya shiru bai tanka ba. Alhaji ya ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Sunana Zaharaddin." Zaharaddin ɗin baba ko? Muhammad ya ce, "Allah sarki Zaharaddin, na gode sosai da girmama ni da kai haka, kuma ko babu komai ka nuna mini kai ɗan babban gida ne. Ba zan ɓoye maka ba Zaharaddin, Aisha ta yi ƙarama da aure, kuma ko babu komai na fi so sai ta yi karatu ko da diploma ne sannan na mata aure. Kuma ka ga yanzu haka Ko secondary school bata ƙare ba. Da sauri Zaharaddin ya ce, babu baba, ni ma na fi so ta yi karatu saboda ko babu komai za ta kasance tana da 'yancin kanta, ne ma don haka karatu nake yanzu. Baba, idan har za ka bani Aisha aure, zan iya jiranta, babu damuwa. Dariya Muhammad ya haɗe da cewa, shikenan Zaharaddin, kar ka damu. Dan Allah kai daga wani gida kake? Zaharaddin ya ce, daga gidan Almadina Kwatas, sunan mahaifina Alhaji Kailani. Muhammad ya ce, a'a, kar dai a ce Kailani mai atamfofi. Zaharaddin ya ce, ƙwarai kuwa shi. Muhammad ya ce, Allah sarki, lallai kam ka fito daga babban gida, domin duk zuri'ar Alhaji Kailani sosai na san su. To lallai kam barka. Jin haka ne yasa Zaharaddin jin daɗi a ransa. Muhammad ya ce, Zaharaddin, yanzu abin da za a yi shine ka je tukunna. Ya ce, ban gane ba baba. Alhaji Muhammad ya ce, Zaharaddin, kar ka damu, ni dai a halin yanzu na san a yanzu haka Aisha bata san komai kan soyayya ba, kuma bana so ta sani saboda bana so ta raba hankalinta biyu. Haka ne kam, na fi so ta tsaya ta yi karatu saboda shi ne gatan da ya dace na bata a nan gidan duniya kam. Zaharaddin ya ce, haka ne baba, na gode. Alhaji Muhammad ya ce, to ka ji dalili na na hana ta tsayuwa da samari. Zaharaddin ya ce, shikenan baba, yaushe zan dawo kenan? Murmushi Muhammad ya haɗe da cewa, yaro kenan, yanzu duk maganar da na yi maka baka fahimta ba, to ka je gobe za ka iya zuwa mu gaisa, ai kai ɗana ne, kar ka damu. Zaharaddin ya ce, na gode, babu komai. Ya miƙe haɗe da sallama ya ce, to a gaida gida, idan ka isa ka ce ina gaida Alhaji, ka ce masa Alhaji Muhammad na ‘yan wake yana gaida shi. Zaharaddin ya ce, to zai ji da yardan Allah. Zaharaddin na tafiya Alhaji Muhammad ya kwashe da dariya haɗe da cewa, yaro fa kenan, idan banda jarabar duniya kamar wannan yaro yaushe yaushe ya san kansa bare har ya san wani abu aure. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Mu ma kanmu haka abin yake ta gare mu, wai ba mu girma ba bare mu san me aure. Allah sarki, muna nan fa a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyu, littafin Maman Usman, inda take cewa a sanar da ku masoya tana jin addu'o'inku, kana kuma tana ganin masu turo saƙonni da fasin nasu da komai dai, ta yi godiya sosai. Allah ya bar zumunci ya kuma amsa addu'a ga ba ɗaya, amin summa amin. Muna nan a cikin littafi na biyu, babi na uku, kuma babi na ƙarshe. Alhaji Muhammad na shiga gida, ganin yadda yake dariya ne yasa Hafsatu tambayar sa lafiya. Sai da ya zauna sannan ya sanar da ita yadda suka yi da Zaharaddin. Hafsatu ta ce, Allah mai iko, yanzu da kansa ya zo maganar ɗin ga maganar Alhaji. Alhaji ya ce, wallahi kuwa ne kaina abin ya ban mamaki. Umma ta ce, to yanzu ya kuka yi da shi? Alhaji ya ce, a kawai dai cewa nai ba yanzu zan aurar da ita ba. Umma ta ce, to shikenan, ko da yake yanzu ne ma za ka aurar da ita, sai kawai ka ɗauke ta ka ba wa yaron da bai san ciwon kansa ba balle ya san nata. Alhaji ya ce, to ke ma dai kiya gani ai yanayi ne. Zaharaddin yana isa gida, a falo ya samu iyayensa suna zaune da hira da yayyensa, haka yasa shi ma ya zauna a gun kusa da abbansa. Ganin shi cikin nishaɗi ne yasa Hajiya cewa, Zaharaddin ya dai? Cikin nishaɗi da zumuɗi ya ce, ke dai Hajiya baki labari. Ta ce, ba ni na sha, ya aka yi ne? Allah ya sa alkhairi ne. Zaharaddin ya ce, alkhairi ne ma Hajiya. Ta ce, to ina sauraron ka. Cikin doki ya ce, Hajiya, kin san daga ina nake ko da kika gani haka? Ta ce, sai ka faɗa. Zaharaddin ya ce, daga gidan su yarinyar da zan aura ne. Duk falon suka tuntsire da dariya. Zaharaddin ya ce, kai da gaske nake fa. Hajiya ta haushi da faɗa tare da faɗin, kai Zaharaddin, kanka ɗaya kuwa, ka san abin da kake faɗa? Ya ce, Hajiya, Allah da gaske nake miki, aure nake so. Ta ce, to idan ka sake min irin wannan zancen sai na mare ka. Take canza fuska. Ganin yadda ya canza fuska ne yasa Alhaji ya ce, zo nan my son, ba ni labari na sha. Kai kai kai, ka ce dai zan samu surkuwa. Hajiya tana ganin haka ta miƙe ta yi ɗaki ta bar su. Zaharaddin ya ce, wallahi abba, wata yarinya ce na daɗe ina son ta tun tana secondary school, a lokacin bata girma ba, hakan ya sa na bar wa zuciyata har Allah ya sa ta girma, sai yau ne na je da kaina gidansu na sanarwa mahaifinta. Alhaji ya ce, ka ce dai na girma, tunda dai ka girma, tunda dai har zaka iya zuwa da kanka, kuma kaga zan yi surkuwa. Zaharaddin ya dariya haɗe da cewa, Alhaji abban, don Allah ka je gidansu ka yi magana da mahaifinta, don Allah abba, wallahi ina son ta sosai.
Alhaji Kailani ya ce, Zaharaddin, ka san magana da kake kuwa? Kwata-kwata shekarunka nawa ne a duniya da za ka yi magana aure? In ma banda abinka, baka ga yayunka ma ga su nan ba su fara magana aure ba, shine zaka ce kana son aure? Nuruddin da Shamsuddin suka ce, to fa Abba, ni ma dai abin da na gani kenan. Da Allah ka fita harkansa, sauran sauraron sa ma kawai kake, da Allah ka ƙyale shi kawai, yana zancen banza. Jin haka yasa Zaharaddin dukawa gaban Abba gwiwa bibbiyu haɗe da riƙe kafar Abba ya ce, don girman Allah, don darajan Annabi, ka taimaka ka je gidan su Aisha ka nema min auren ta baba. Ni ko da zuwa gaba ne ma, ba wai yanzu zan yi aure ba fa, a'a, ina so dai ta zama matsayin ni ne mijin da zai aure ta, saboda ko secondary school ba ta ƙare ba abbanta ya ce sai ta gama karatu za ta yi aure, ko zuwa diploma. Tun da Zaharaddin ya fara magana, abbansa ke kallon sa har ya ƙare, ya ce, wai ma yarinyar da kake so yar gidan waye? Zaharaddin ya ce, Abba, yar gidan Alhaji Muhammad ne da ke kasuwan yan hatsi. Alhaji ya ce, wani Alhaji Muhammad kake magana a kai? Zaharaddin ya ce, Alhaji Muhammad da yake zaune a Ɗorawa mana Abba, shi fa ya san ka, har cewa ya yi ma a gaishe ka, ya san ka sosai. Alhaji Kailani ya ce, oho, a yanzu ne na tuno. Allah a to da sauƙi, ai mutumin kirki ne. Yanzu saboda Allah Zaharaddin, baka ji kunyar tinkaransa da wannan magana ba? Murmushi Zaharaddin ya haɗu da shafa kansa, sannan ya ce, baba, mutumin nan ya hana ta tsayuwa da samari saboda wai kada su ɓata masa tarbiyyar yarinya. Ni kuma ganin hakan ne sa na je gunsa kai tsaye na sanar da shi manufata. Mamaki ya kama Alhaji Kailani sosai, shiru yayi yana kallon Zaharaddin, ya ƙara kallon sa sannan ya ce, to yanzu da ka je gunsa ya kuka yi da shi? Zaharaddin ya ce, cewa yayi wai karatu za ta yi. Nan da ya sanar da shi, to ni ma kaina Abba ina so ne ta yi karatu, saboda yarinyar din mai hazaƙa ce, tana da ilimi sosai, amma in so samu ne Abba, tana ƙara secondary school nan a mana aure, idan ya so sai ta ci gaba ko. Abba ya dakatar da shi cewa, haba Zaharaddin, wannan wani irin zance kake ne, kamar sai ka haddasa mini ciwon kai ai, haba dan Allah. Sannan sai ka ce wadda kai haddar maganan ne, sannan ka zo gona kake karantowa. Sannan Abba ya ce, Zaharaddin, lallai kam hakan yana nuna mini ba ƙaramin so kake wa Aisha ba, tunda dai saboda ita kake haka. Tunda nake da kai baka taɓa fitowa gaba da gaba ka nuna min buƙatar akan haka ba sai yau. Lallai kam. Alhaji Kailani ya sa hannu ya dafa kafaɗar Zaharaddin ya ce, shikenan, nagode, nagode, don haka kar ka damu. Ai bata sani ba Abba. Shikenan, kana son ta? Eh, ina son ta sosai, amma bata sani ba. Shikenan. Alhaji Kailani ya ce, to ina mai baka shawara da ka nemi soyayya a gunta tukunna. In ta amince tana son ka, ni kuma na maka alƙawari zan aura maka ita, zan kama kafa gun mahaifinta. Tsagal Zaharaddin ya haɗe ya rungume kafan mahaifinsa yana masa godiya, sannan ya fito ce, to Abba, ta ina zan fara? Dukansu suka sa dariya. Shamsuddin ya ce, shege, dama ashe ƙaryar rashin kunya kake mana, ko iya zance da budurwar ma baka yi ba. Sai da Zaharaddin ya ɗaure fuska sannan ya ce, Abba, ka buga mishi magana fa. Kamo hannunsa Abba ya haɗe da cewa, zo nan my son, to faɗa min me kake buƙata. Zaharaddin ya ce, kuɗin da zan ɗan mata sayayya ne kawai bani da su. Dariya Abba ya sannan ya ce, waye ya ce maka zuwan farko gun budurwa ana ba da kuɗi? Zaharaddin ya ce, to Abba, me zan kai mata kuma me zan mata ta ji daɗi? Alhaji Kailani ya ce, Zaharaddin. Ya ce, na'am Abba. Ya ce, to ka tattara hankalinka ka ji ni. Zaharaddin ya ce, ina jin ka Abba. Ganin irin abin da suke ne kamar abokan juna ya sa Shamsuddin da Nuruddin suka tashi suka bar gun. Bayan sun tashi ne Abba ya ce, Zaharaddin. Ya ce, na'am Abba. Ina so ka nitsu da kyau tukun ka saurari abin da zan faɗa maka, sannan ina so ka sani matuƙar dai son da kake wa Aisha saboda yadda ka nuna mini ne, to amma abin da nake son in sani, ka sani cewa ita fa mace kamar wahainiya take, tana iya canzawa a kowane lokaci. Don haka ne a matsayina na mahaifinka ina mai baka shawara da ka sani ka yi taka tsantsan. Yana da kyau Aisha ta san kana son ta, kai mata bayani, kada saboda gudun yin da na sani. Kai ba namiji ne, kuma duk namiji an san sa da ƙarfin hali da juriya, ko babu komai zaka nuna zaƙewa a kai. Don haka in ka nuna zaƙewa akan komai zaka wahala. Idan ka bari Aisha ta fahimci tsananin son da kake mata zaka wahala, kuma a rayuwa da kake gani ba lallai ne duk abin da kake so ka samu ba. Don haka in har Allah ya sa Aisha matarka ce, to shikenan. In fa ba matarka ba ce, yaya za ka yi? Shi yasa nake so ka bi komai a hankali. Maganar abin da za ka yi mata kuma da kake magana.
A kai Zaharaddin, ba na so tun farko ka fara buɗewa Aisha ido da kuɗi. Ba wai ba na so ka mata alkhairi ba ne ko don baka da shi ko kuma haka ɗin ta yi tunanin wani yanayi, a'a, ko kaɗan. Ina so ka sani ka fi kowa cikin ku, a cikin yan uwanka duka na fi son ka, don haka ban ga abin da zaka buƙata a gona ban maka ba, ko da fi ƙarfi na zan yi ƙoƙari. Amma idan tun yanzu ka fara buɗe mata ido da kuɗi har Allah ya yi ita ce abokiyar rayuwarka, to ba na tunanin zaman ku zai yi daɗi. Kuma kai me kake tunani zaman zai kasance? Don haka na fi so ka je ka hure ta da soyayyarka tukunna, idan ya so komai zai biyo baya. Idan har kana so ma ka bata kyauta ne, shikenan, ko ma menene sai ka je kamar sau biyu, kaga irin karɓan da za ta maka. Sannan in ka tashi koma sai ka mata 19 na arziki ka kai mata. Amma tun yanzu idan ka fara zuwa mata da kuɗi ko wasu abin duniya, ba lallai ne ka tantance irin son da take maka ba. Dan haka ne nake so ka yi haƙuri. Dan Allah take son ka ko ba dan haka ba, idan ka je babu komai, to nan ne zaka san son da take maka. Dan haka shawari, sai ka nutsu, kaga shine kaɗai mafita. Ni kuma ina so ka sani na maka alƙawari, insha Allahu da kaina zan je in samu na yi maka maganar aurenta. Zaharaddin ya ce, haka ne Abba, ina godewa, na gode sosai. Ya bashi hannu suka tafa. Zaharaddin ya ce, na gode Abba. Nan dai suka ci gaba da hiransu. Zaharaddin na bawa Abba labarin Aisha, suna ta dariya, wani lokacin har da tafawa tamkar abokai. Alhaji Kailani duk cikin yaransa ya fi son Zaharaddin saboda Zaharaddin yaro ne mai matuƙar biyayya kuma baya tanka maganar mahaifinsa. Duk cikin yan uwansa ya fi su hankali kan kasuwancin abbansu yana mai da hankali, saboda Shamsuddin da Nuruddin sun girma ne kawai, amma ina tunda suka girma suka san kasuwanci, kowa ya kama nasa yake harkan gabansa. Abbansu kuwa ɗaukar shago yaran shago yake yi ya biya su. Amma tun da Zaharaddin ya kawo ƙarfi ya shigo harkan kasuwancin mahaifinsa gadan-gadan, lokacin da yaran shago sun zo, ko da sun zo su yi cuwacuwansu, amma ganinsa ne yasa suke rage yin wani abu. Duk abin da ba zai hana su yi, duk da bai hana su yi kwata-kwata ba, amma zai yi sauƙi. Shi kansa Abba da ya ga canji a yanayin shagonsa ba kaɗan ba saboda karatunsa, amma bai hana shi zuwa kasuwa ba. Haka ne yasa Abba yake matuƙar ƙaunarsa fiye da 'yan uwansa. Duk da dai yana nuna bambancin nan, amma hakan ba wai yana sawa baya adalci tsakanin su ba ne. Tun daga lokacin da Zaharaddin yake Zaria a gidan, tun daga wannan lokaci kuwa haka magana ya kasance, ya ci gaba da kulasa mafi yawancin lokuta ba ta lokuta tare da abbansa, ba tare da ya sani ba zai tafi gun Aisha. Yakan yi sayan abubuwa irin su sweet da waye da chocolate da sauransu da ice cream ya kai wa ƙannenta Abdul da wannan. Su ma Abdul har sun saba da shi sosai, amma duk da haka bai yarda sun fara tsayuwa da Aisha ba, shi ma bai yi fushi ya sa ya daina zuwa ba. A lokacin tana SS2, wata Juma'a da Zaharaddin ya zo shi da abokinsa Raslaini ne, suna tsaye ƙofar gida, ganin hadiri ya taso ga dangadan, ruwa yana so musu duka ne. Shi kuwa Raslaini da yake mai zuciya ne, ya hau masifa, inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. In ban da haƙuri babu abin da Zaharaddin yake ba shi. Raslaini ya ce, ba dai zan rantse maka ba, amma ba lallai ba ne na sake rako ka gidan nan har sai ka ce wata 'yar gol, ko dai ita ce kaɗai mace a duniya da ta rage. Yana da kyau a ce ka yi haƙuri wannan wahala haka. Wai ma na tambaye kaman da me suke takama ne, kuɗi ko mulki? Ni dai na ga ba 'yar kowa ba ce, kuma ubanta ma ba wai fin ku kuɗi yayi ba, amma sai ka ta wani damuwa, sai ka ce menene? Ni ba zan jure ba kuma ba zan sake zuwa ba. Sai ka ce wata 'yar gol. Kai idan gol ne ma, wallahi da yau yana da kyau a ce ka haƙura kawai. Ne haka ne. Duk maganar da Raslaini yake, Zaharaddin shiru yana kallon sa ya ƙare. Ashe duk maganar da Raslaini yake, Alhaji Muhammad na jin su. Shiru yayi har ya ƙare. Shi ma kansa ya san bai kyauta ba, saboda tun kafin ruwa ya sauko suke tsaye a ƙofar gidan nan, ba a ce su shigo daga ciki ba kuma ba a ce su tafi ba, gashi nan ruwa ya musu duka. Haka ne yasa shi ya matse ya ce, Zaharaddin, da Allah ku yi haƙuri, kafin na iso gunku ne ruwan nan ya sauko, amma insha Allahu idan na shiga cikin gida yau ɗin nan zan sanarwa Aisha komai a kanka, kuma da yardan Allah komai zai zo ƙarshe. Zuwa gobe zan ba ta izini ta fito ta saurare ka. Zaharaddin ya ce, babu komai Abba, Allah ya saka.
Raslaini da yake gefe ya riga ya fusata, ko kallon Alhaji Muhammad bai yi ba, ya ja hannun Zaharaddin suka bar gun, ko sallama bai yi musu ba. Allah sarki, wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na biyu, babi na uku, kuma babi na ƙarshe. To alhamdulillah, duka duka ne dan Hamza nan nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin Aure Ibada Ne. Kuma duka duka a nan zan ja birki in dasa aya, sai dai mu haɗu a cikin littafi na uku wadda tare suke da na biyun. Ku nema kawai ku sha labari, littafin Aure Ibada Ne. Don haka mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Shin Zahraddin zai samu Aisha kuwa ko ba zai same ta ba? Za ta karɓi soyayyansa in Alhaji ya faɗa mata? To ya makomar ɗin? Wai ma ya batun Nasir da Fatima, ya kuma batun Hauwa'u? Duk da yana cikin littafi na uku. Mu je zuwa. A huta lafiya. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi.